Wai me yasa Hanifa ta biyo ku gida maimakon ta tafi gidan mijinta? Ko Aliyu ne ce ta biyo ku?
Ko ɗaya, ni ce na zaɓi in taho da ita gida don in ci gaba da kula da lafiyarta har ta haihu.
Ban fahimta ba. Ai ban ga dalilin da yasa za ta biyo ku gida ba. Kamata a ce ta tafi gidan mijinta, saboda ni dai na ga cikin nan ba tsufa ba, kuma ba haihuwa ta ba.
Ta dawo ne domin in kare lafiyarta. Tun da matar Aliyu ta fara mata barazana, na tabbatar ba za ta ƙyale ta ba har sai ta ga ƙarshen wannan cikin da yake jikinta.
Hanifa! Hanifa!
Na, Abba.
Ki je ki ɗauko maza, ɗauko mayafinki, ni da kaina zan mai da ke gidan mijinki.
Alhaji, Hanifa fa ba za ta koma gidan Aliyu yau ba.
A wani dalili?
Ka san Allah Alhaji, Hanifa ba za ta koma gidan Aliyu ba saboda kare lafiyarta. Idan ku har ka ga Hanifa ta koma gidan Aliyu, to ba ni ce na haife ta ba.
Haka kika ce? To bari na faɗa miki. Kadan har Hanifa ta kwana a gidan ubanta yau, to ina so in tabbatar miki ni ba mijinki ba ne.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ke ce nake so in yi wa duka gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani Nake wa 'yan mata. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce. Wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Ya aka yi lafiya, mai faru?
Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ba abin da zai samu Hanifa.
Ga Laila, kar ki sake min magana Hanifa a cikin gidan nan. Tunda har ta zaɓi ta bi mijinta ta rabu da ni, to ki batta ta je ta ci gaba da zama da mijin nata. Ai ba ita kaɗai na haifa ba.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Ba laifin Hanifa ba ne ba. Ita ma kawai umarni ta bi.
Ƙarya ne Laila, ba wani umarni ta bi. Wancan karan da yake ita take son zaman gidan, ba toshe kunnuwanta ta yi ba da magana ta Alhaji, kuma dole ya haƙura ya batta ta ci gaba da zama a gidan?
Umma, ai yanzu tana buƙatar ki Hanifa. Idan kika juya mata baya, fushinki zai yi tasiri a kanta.
Laila, ni fa duk faɗi tashin da nake yi a kanku, ina yi ne domin in sama muku kyakkyawar rayuwa. Kuma wallahi har yanzu huɗubar Halisa ce take yawo a cikin zuciyar Hanifa. Ni kuma ba na so ya illata ta.
Insha Allahu, Hanifa ba ta ƙara aikata wani abu mara kyau ba. Tunda a yanzu ta gane halin Maryam ɗin, za ta ci maganin zama da ita.
Naji, ba zan ci gaba da fushi da Hanifa ba. Amma wallahi Laila, ina so in gaya miki. Sani cewa wallahi ba zan taɓa barin Hanifa ta haihu a gidan Aliyu ba. Dole ta dawo gabana ko saboda in ga irin kulawar da yake yi mata.
Yawwa.
A'a, bar shi, kakka wahalar min da.
Sannu da ƙoƙari diya.
Akan me zaka bar min kanka da yunwa fi sabilillahi?
Da sarki, kin san me? Wallahi da baki nan ji nake kamar ban da lafiya.
Ka yi haƙuri, ka san ba zan iya jayayya da Umma ba ne, shi yasa da ta ce mu je gida kawai sai na bi ta.
Wallahi tallahi da Maryam ta saki wani abu ya samu cikin nan naki, na rantse da Allah da ƙarshen zaman mu da ita ya zo.
Diya, kana nufin da wani abu ya samu ciki na sanadiyar matarka za ka sake ta?
Me zai hana? Kin san yadda nake son yaro ku a rayuwata? Ni fa tun ina ƙarami idan antita ta haihu zuwa nake na tare a gidan, sai in kai dare fa a gidan. In ba Abba ne ya ce in dawo wallahi ba zan dawo ba. In kuma na dawo a daren to da sassafe zan koma gidan, a can zan karya. Kawai dan in ɗauki jariri. In ku har zan yi haka dan ɗau jaririn wani, ya kike tunanin jini na?
Allah sarki bebinmu na farko. Da ba dan an ta halisa ba da yanzu yana nan ko?
Ba na son wannan maganar a dinga maimaita abin da ya riga ya wuce. Abin babu daɗi. Kuma ba na son maimaita kalma irin wannan. Ni dai abin da nake so da ke jiya, kina ji? Tunda yanzu Allah ya ba mu wani, ki ƙoƙari ki tarairayan min shi, ki kare min shi. Har Allah ya kawo shi lafiya insha Allah.
Kada ka damu da yau. A yanzu ina son cikin sosai nima, don haka duk wanda ya niyan taɓa min shi sai inda ƙarfina ya ƙare.
Na sani wallahi.
Jiya ina da wani alfarma da nake nema daga gare ka.
Oh, you are as free as air. Ko me kike buƙata ki tambaye ni? Ai ba wani shamaki tsakanin ni da ki. Menene?
To, ka san dama Umma ba ta son in zauna a nan saboda matarka ta yi ƙoƙarin cutar da ni ko? To, ni dai dan Allah da Annabi ka tabbatar matarka ba ta yi ƙoƙarin ƙara cutar da cikina ba.
Bata isa ba, kuma bata isa ta yi ba. Ina mai tabbatar miki da cewa idan Maryam ta sake kuskura ko kuma ta yi attempt na ta taɓa wannan cikin, na rantse da Allah zamantakewa tsakanin ni da ita sai na datse ta. Wallahi sai na datse ta. Ga amfanin zama da ita ba in dai za ta cutar min da ɗan da yake cikin cikinki.
Shikenan diya, ni ma zan kula maka da abin da ke cikina.
Shikenan, buƙatar babu wata.
Ki duba mai sanki, ki duba mai ƙaunarki.
Kin sani ba kenan ba na jin.
Hajiya, ki tashi ki zauna, na san ba bacci kike ba, ina son mai magana da ke.
Ka faɗa mana, ba kunne ne yake ji ba, faɗi maganarka.
Duk da hakan, ina so ki tashi ki zauna, in kuma ba za ki tashi ba, in koma ɗakina.
Ina jin ka, sai ka yi sauri ka faɗa don bacci nake ji.
Hajjaju, sarƙa rikicin gangan, gashi dai hajji koki kin fara, amma har yanzu baki daina ba.
To kuma menene dai, ai duk kai ka jawo duk abin da ya faru. A gabanka aka yi komai, amma ka dage wai sai Hanifa ta koma?
Banda abinki, ina so ta koma ne ba don komai ba saboda kada kishiyarta ta ƙwace mata miji.
Ai wallahi da Hanifa ta koma a lahanta min ita, wallahi gara a raba auren. Kowa ya san na yi, ya fi min kwanciya hankali.
Hajiya, yanzu haka kike so ba a warware rikicin Laila ba, ga ta a zaune a gida, sannan kuma Hanifa ta zo ta sake zama? Da wani ido mutane za su kalle sai su zage mu.
Sun daɗe ba su zage mu ba, sai me? Ai wallahi ko duniya ce za ta zage mu, gara ta zage mu a kan nan gaba a zo ana min jaje a lokacin da ba abin da za mu iya yi.
Dan Allah ki cire wannan abu a zuciyarki. Hajiya, yanzu yaran ki ai addu'a ya kamata ki musu. Addu'ar iyaye ba ta ga shamaki ga 'ya'yansu. Kuma duk inda suke in kin musu za ta bi su, kuma Allah zai kare su.
Dole ne fa mu nemi tsari daga sharrin mutane. Ba zai taɓa yiwuwa ba muna ji muna gani ga abu a buɗe mu sa ƙafa mu haure.
Hajiya, ina ganin dai ba za ki fahimce ni ba. Amma yanzu ya kike so a yi?
Yauwa, magana guda ɗaya ce Alhaji. Ka kirawo Aliyu, ka yi mishi magana, ya raba musu gida. Wannan shine kaɗai hankalina zai kwanta. Saboda ni wannan kusancin nasu wallahi bai mun ba.
Haba Hajiya, yaushe aka canja musu gidan da har yanzu za a sake cewa a canja musu wani saboda muna zaune da iyayensa?
Alhaji.
Kin ga, abin da nake so da ke shine mu riƙe mutuncinmu tun yaron nan yana ganin mu da daraja. Kin san fa shi mutumin da yake da haƙuri bai iya ɓacin rai ba.
To shikenan, tunda ka faɗi haka na ji, amma wallahi zan ba su lokaci. Idan har na ga an yi abin da bai dace ba, wallahi zan ɗauko Hanifa in dawo da ita gida sai ta haihu za ta koma.
Idan haka kike gani shine mafita, shikenan zan zare hannuna in zuba muku ido ku yi yadda kuke so.
Wallahi da tun farko haka kai Alhaji, da ya fi mana daɗi. Da na lura da kai ba ka kishin 'yarka sai 'yar wani.
Abin da sana tara ku da safen nan, saboda ina son gaya muku zan je ƙauye da sanar da su batun tare wannan. Sai sun ga a gaya musu da wuri ba.
To ai baba, da baka wahalar da kanka ba, da ka ɗauki waya kawai ka kira su ka faɗa musu, ba sai ka je ba.
A'a. Wanda a gaya musu baki da baki, so duk abu mai muhimmanci ai zuwa ake a samu mutum a same su a gaya musu. Karramawa ce ka je a gaya mutum bikin auren yarka. Kuma zai ji daɗi.
Gaskiya ne. Ya kamata a gaya musu, duk dai da yake za su ce dai an gaya musu a ƙwarantaccen lokaci.
Ai dama Hajiya, kowa riga sai da muke aure a gidan nan. Mu ba ma bid'a ko ba bid'a ba. Duk wani abu da shi kaya da shagali ba ma san sa. Ba za kuma a yi shi ba. Mu muna gaba da wani abu.
Baba, baba, ni dai dan Allah kawai a yi haƙuri da maganar auren nan.
Anya kina cikin hankalinki ga ba?
Haba, haba, haba mama. Sai ka ce an ba da ni sadaka saboda Allah. Duk burin da na ci a ce ba zan yi komai a bikin nan ba, ni dai kawai wallahi gwara a bai.
An zo gun nake so a zo dama. Ki sani kuma ce Hajiya ki ma ki sani. A wannan gidan, a wannan bikin, ban yadda ko kiɗa waya saman ba. Idan ku aka sa kiɗa waya sai rai ya ɓaci, kowa sai ransa ya ɓaci wallahi. Canjin maza canjin wofi.
Ah, malam, tafiya zaka kuma ka fita cikin fushi?
Ta mana. Wannan sai muna faɗa. Wallahi na sai mata gula.
Baba, a dawo lafiya. A ni me zan ce? Ni ma ki rusa mutane.
Wallahi, wallahi Zainab.
Makanta ce akan wanga rayuwa. Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Eh, bi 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 bi.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa ni da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa.
Yaya? Wani abinci fa na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa?
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama, zauna ka ci.
Kan mu asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kake ba, ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa Kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Curry a wajen su dealers ɗin, sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min. Imauta ce cikin wanga rayuwa. Ina fari koko bakin an rasa.
Haba Najiba, ni wallahi mamaki ma abin ki yake bani. Sai ka ce wata ƙaramar yarinya.
Haba sister, haba sister. Ai kin san wallahi an tauye min haƙina. Ta ya za a yi bikina a ce ba za a yi party ko ɗaya ba? Kana shiga social media, kowace amarya zaka ga da dressing, mama, wallahi tsaf tsaf, a ce ni a bikina ko party ɗaya ba za a yi ba, ni wallahi ba zan iya ba wallahi.
Najiba, ki rufa mana asiri. Ko a cikin ƙawayenki wa ya samu miji mai kuɗi kamar ki?
To na ji, amma ni a bar ni gaskiya ko party ɗaya ne gaskiya in yi a bikina, ni ba zan iya jurewa ba a ce party na ba mama, a ce ko guda ɗaya sister, ko ɗaya fa.
Ai shi kenan, idan malam ya zo sai ki gaya masa. Bari in shiga ciki.
Yanzu Najiba abin da kika zaɓa kenan? To ai shi kenan. Zan samu Kabir in bashi haƙuri. In ce masa akwai ƙanwar Samira sai ya je ya neme ta. Ke kuma sai ya sauwaƙe miki dan dama bai ɗora miki idda shi ba a kanki.
Hello? Ina jin ka. Wa ya faɗa ma ina gida? Shikenan, ina jin. Wallahi gashi nan za mu yi magana ni akan me guda ɗaya ba. Ai wallahi suna yi ba ko guda ɗaya.
Haba Najiba, ko baki san da ba dai, a matsayina na musulmi dan uwanki ai kya ce min assalamu alaikum, baki zo ki tsaya kin haɗe rai haka ba.
To salamu alaikum.
Amma alaikum assalam, ya kike?
Lafiya.
Jiya na ce ki turo min account number ki, baki turo ba. Da fatan dai lafiya.
Wai tsaya. Ya kake min magana kaman baka san ina fushi da kai ba ne ba?
Haba, yaushe kenan?
Tambaya ma kake kenan.
To idan ban tambaya ba me zan yi? Najiba, ni dai na san mun yi waya da yaya Mansura, ta ce min ana ta shirye-shiryen tarewa, kuma ta ce min da Abba da Alhaji sun yi magana kuma ya amince.
Ni ba ma wannan ba. Ya maganar dinan kuma?
A'a, ni fa na faɗa miki matsayata, kin kuma sani. Zan baki 500,000 ki je ko 'yar walima ne na san za ku yi ki. Kin fahimci abin da nake nufi? Ai bayan an gama biki kuma zan ɗauke ki sai mu je mu yi mu siyi lefe kamar yadda na yi miki alkawari.
500,000 fa ka ce? Haba da Allah. To ba ma wannan ba. Kayan da zan sa na hidiman biki waye zai biya?
Maganar kayan da zaki amfani da shi, Najiba, ai abin da ya kani kenan. Na zo ne na ɗauke ki mu zagaya mu je duk abin da kike so ki ɗauka zan siya. Atamfa ne, shadda, leshi duk ki siya. Na ma yi magana da telar da zai yi miki ɗinki, idan mun kai masa ya ce zuwa gobe ko jibi zai haɗo kaf kayan a kawo miki su, ba shikenan an gama ba.
Wala Kabir, kayi galaba a kaina. Wallahi Allah. Amma ina so ka sa a ranka ko ba yanzu ba.
Ka sa a zuciyarka ko da ina gidan aurenka ne, wallahi sai na yi ƙara'i.
Ba ni da matsala da wannan. Ki ƙara'in ki, ni dai yanzu ba kin sauko daga saman da kika hawo ba. Ani komai kuma yanzu ya wuce. Saboda haka ki shiga ki je ki shirya ki fito mu je duk sai da za mu yi mu miki. Ina ganin haka yayi aiko.
Bari in je in gaya musu.
Ah, hello?
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Yau ku ne a gidan?
Ina wuni, Anty Hanifa?
Ina gajiya.
Anty Hanifa, ina wuni?
Ina gajiya, kuke?
Lafiya ƙalau, ya jikin naki?
Wallahi da sauƙi, ya su umman naku?
Suna nan ƙalau.
Lafiya
ƙalau suke. Na ce ina Anti Illo take, ko ta fita ne?
Wace ce kuma wannan?
Wai tana nufin Anty Maryam.
Fi'ili, Anti Illo. To ai da yake ba a kaina take ba, ban san inda take ba.
Fadila, tashi mu tafi to.
Ban gane ku tashi ku tafi ba, dama dan ita kuka zo?
A'a anti, dama Umma ce ta ce mu zo mu duba ki.
To yayi, ku tashi ku shiga kicin, akwai wanke-wanke, sannan kuma ina son a yi min mopping falo.
Ni ba zan iya yin wanke-wanke ba gaskiya. Saboda dama saboda Anti Illo na zo, tunda ba ta nan, don haka ba zan zauna ba.
Ke fa dama can baki da kunya ko? To wallahi tallahi ki bar gidan nan baki wanke wanken nan baki ga idan ban haɗa ki da yayan ki ba.
Kin ga Fadila, ki tashi mu tafi, idan kuma za ki tsaya a nan ne, ni zan yi tafiya ta na barki.
Aisha, me yasa baki da kunya? Anty Hanifa ce fa.
Tunda ke kina da ita, sai ki zauna ki aikin bauta. Kin ga tafiya ta, da can ba a san da mu ba sai da aiki ya zo.
Ki haƙuri Anty Hanifa. Ni bari in shiga kicin ɗin in miki wanke-wanken.
Da kin kyauta wa kanki.
Ki duba mai sanki, ki duba mai
Ke kuma sai na sa in ci ubanki wallahi.
Uwar gida, uwar gida.
Yanzu akan wannan shine kika dawo min gida, Maryam?
Wallahi Anti Jamila, na gaji da cin kashin da Aliyu yake min a gidan shi.
To menene? Yaushe daren ya har gari ya waye? Me kika ji indai a lamarin aure ne? Har kike wannan azabar ɗin kina kin gaji. Kin gaji ko?
Anti Jamila, Hanifa ta tsane ni, ban san me na yi mata ba. Sannan kuma ni da na san duka haka za ta faru da ban kai mata nama ba. Shi kuma Aliyu ya araya ya fa wannan abin yana ta jin haushi na akai, jiya ma baki gani ba. Koran kare ya mun. Yau kuma ko da zai fita ko sallama bai mun ba.
To dole ne a ɗakin ki yake har da zaki ke faɗan wa'annan kalaman, a ɗakin ki na ce yake? Ko ke ma so kike ki zama irin wa'annan tantirin matan masu satar kwana? Eh? Saurara, amma me? Ke lokacin da kika ganta a ɓangaren ki ya kika ji a ranki? Ai bacin ran kika ji ko? To Maryam, tsaya ki ji, ni bana son abin rashin gaskiya. Ki tsaya ki yi abin gaskiya don ma ki ci galaba a duniya. A'a, ki sake ki kwaikwayi wani, ki yi abin da ke za a kwaikwaye ki mana mai kyau. Kika je dole za ki ɗauko muguwar aƙidar da tafi ƙarfinki, to babu abin da ya dame ni. Ki tsaya akan gaskiya sai in tsaya miki, rashin gaskiya ne ki nemo wanda zai tsaya miki. Babu abin da ya dame ni in ga miki, ni ba abin kunya da ni.
Ban yi haka fa da wani manufa ba ne, na ga ita ma lokacin da na kwana a gida haka ta yi, shi yasa.
Sannu da ƙoƙari, sannu gwana. Na ce sannu gwana. Ai idan wani ya yi rawa aka ba shi kuɗi, wani in ya yi rawa uban duka zai sha yi fama da ciwon jiki, ko maganin da zai warke ba zai samu ba, tunda haka kika zaɓa. Sannan kuma shawara in kin ga za ki ɗauka, kar ki dinga kallon, kar ki dinga kwaikwayon rayuwar wasu wanda ba su san abin da yake musu ciwo ba, ke ki gina rayuwar ki man akan abu mai kyau.
Ki haƙuri, ban san hakan zai bata miki rai ba.
Ban gane ba. Ai da saninki zuwa kika yi don raina ya ɓace kuma ya ɓace, ai duniya ta miki daɗi ko? To ki je in hakan da daɗi.
Ki haƙuri.
Ai kanki zaki ba haƙuri, ke da kika ɗauko dala ba gamo, kya nemi mai sauke miki ba dai ni ba.
A gaskiya Mansura, abin da kika yi kwata-kwata ban ji daɗin sa ba. Ai na ɗauka ana barin halak ko don kunya.
Ai dama ina ganin ki na san akwai saƙon da kika zo isarwa.
Saƙo kuma? Kina nufin ni ban isan aiko kaina ba har sai Nafisa ta aiko ni?
Ga alamu nan, saboda yanzu Nafisa ta sa ni a jerin maciya amanarta.
Mu faɗa ma kanmu gaskiya Mansura. Ai na ɗauka idan Kabir ya zo miki da wannan maganar kina ɗaya daga cikin waɗanda za ki hura masa wuta.
A'a dakata. Ni fa ban isa na hana shi abin da ya niyya ba.
Ke ba fa ni ce na sa shi ya ga Najiba fa ya ce yana son ta fa, shi fa ya ga ta ya ce yana so. Ta.
Namiji ba shi da tabbas, Mansura. Zai iya alaka da jinin ki ma. Wannan shi ko ɗaya ba damuwarsa ba ce ba. Amma na tabbatar da cewa inda Kabir bai samu haɗin kanki ba, wallahi ba zai auri Najiba ba.
Ke ni fa babu ruwana. Aure fa nufin Allah ne kuma aure rabo ne. Idan fa mutum ya matsa ya ce ba za a yi ba sai ya mutu, bayan ya mutu kuma sai a zo a yi.
To bashi, mun yadda aure nufin Allah ne. Yanzu ki abin da kika yi ma Nafisa kin mata adalci ki kai ta gurin 'yan sanda da hannunki?
Ke dakata, dakata Samira, kar ki kuskura ki ce za ki shigo cikin gidana ki gaya min magana. Sanda ta yi min ke ma abin da ta yi min ta kyauta?
Daman na zo ne a matsayina ta ƙawarki domin in baki shawara dan na ga cewa kamar idon ki ya rufe.
Kin zo ki bani shawara? An gaya miki na rasa wanda zai gaya min ne? Ke in rasa wanda zai gaya min sai kamar ki tumun dare?
Daman na san abin da zai biyo baya kenan, amma kuma na rufe ido na zo.
Eh, kin zo dai, munafunci ne ya kawo ki kuma kin zo kin yi. Ke Samira, dama fa na daɗe da sanin cewar kina goyon bayar fa Nafisa ne fa. Duk wani abin da kike ina son kina min bakin ciki. Kuma ƙyale ki na yi, ina sani. To.
Wai bakin ciki? To me za yi ma bakin ciki a nan guraren? Kin san dai na fi ƙarfin in zo gurin ki mola ko kuma a ran kaya. Ballantana kuɗin cefa ne.
A abin naki har da gori? To duk abin da kike jin kina takama da shi, ni ma yanzu alhamdulillahi mijina ya ba abin da bai yi min ba. Na fi ƙarfin gori, na wuce gori in gaya miki.
Ƙaryar banza. A kuɗin haram ɗin ake takama? Kuɗin da sai an haɗa da rufin baki da zuwa gurin bokaye sannan ake karɓar su? To wallahi tallahi akan wannan abin da kuka yi ma Nafisa, wallahi sai Allah ya saka mata kuma babu inda auren nan zai je.
A haka kika ce? To ina mai tabbatar miki kuma ki tsaya ki gani sai Najiba ta je ta tare a cikin gidan Kabir har ta haifa masa 'ya'ya sai in ga yadda za ku yi.
Haƙar ku dai ba za ta taɓa cimma ruwa ba, kuma me raba Kabir da Nafisa sai dai Allah.
Kuma wallahi tallahi sai na canja wa Nafisa siffofin kalolinta yadda Kabir har abada ba zai sake dawo da ita cikin gidansa ba. Sha sha sha. Munafukar banza.
Dan Allah Anti Jamila ki haƙuri. Wallahi tallahi kin ga bana son kina wannan fushin saboda fushin ki zai iya sawa in faɗa wani halin.
Kar ki sake ki munafurci kanki. Kar ki mai da ni shashasha. Ba a tunaninki ba ni na haife ki ba, shi yasa kike tunanin kamar fushina ba zai miki wani abu ba. To shikenan, tunda fushina da kike tunani ba zai miki wani abu ba, shi fushin mijinki a kanki menene? Sannan kuma fita da kika yi mijinki bai sani ba, shi wannan aikin lada kika yi ko?
Ki haƙuri. Na aikata hakan a bisa kuskure kuma insha Allah ba zan sake ba, dan Allah ki haƙuri.
Maryam, daina ɗaga kanki hankali, ki nutsu ki ji. Ya wuce, amma ki san inda yake miki ciwo ki dinga ɗaukan shawara.
To, insha Allah na bari haka.
Maryam, me yasa iyayen Hanifa da suka yi galaba a kanki da farko yanzu kike ƙaunar a karo na biyu su ƙara galaba a kanki? A matsayin kenan baki san me kike yi ba? Ko me?
Anti Jamila ki haƙuri, tabbas na yi kuskure. Amma wallahi kishi ne ya ɗebe ni duka na aikata wannan abun, ki haƙuri.
To har idan ba za ki iya ƙwatan 'yancin kanki a gidan mijinki ba, uban wa kike jira ya je ya karɓo miki 'yanci? Wacce ta dage ta karɓo wa kanta 'yanci a gidan miji ita ce gwarzo. So kike ki koma baya? Ki zama ba gwarzon ba ce ke? Wacce bata kanki ba kike jira ta zama gwarzon?
Na gode Anti Jamila. Kuma insha Allah ba zan ƙara bari wani ya galaba a kaina ba. Ni ma zan ƙwace 'yanci na.
Bari in gaya miki Maryam, ki ji a karo na ƙarshe. Ki koma gidan mijinki da ƙafar dama. Ki je ki ba shi haƙuri, ya haƙura. Ke kuma ki zauna ki nema kanki 'yanci ki yi zaman aure. In ba haka ba in na yi fushi da ke ba za ki ji daɗi ba, saboda zaman auren shine ya kamace ki, ko ba ki ji me na ce miki ba?
Kar da ki yarda kin ji amarya ke ma a taka.
Aiko in kika zama koma baya ni da ke ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali ba wallahi. A dangin mu waye kika gani koma baya? Sai ke kike so ki zama yanzu, to wallahi ba ki isa ba. Ki daure ki karɓo wannan kambun na gwarzo mu sa miki albarka.
Insha Allah zan yi iya ƙoƙari insha Allah.
Kin ga ke yanzu nan haka horo ki amarya, amarya, ki biyayya ki bi mijin naki amarya, amarya, domin kuwa
Ai oga, ba abin da zan ce ma sai dai na gode, Allah ya saka da alheri. Amma na ga karamci sosai a gurin iyayen Amina wallahi.
Ba komai, ai kaga hukuncin Ubangiji ko?
Rabon dai ni ba zan auri Amina ba, ashe kai ne za ka aure ta.
To ai dama ka san haka Allah yake lamarinsa, an ce wani baya auren mata wani.
Wallahi sai yanzu na samu nutsuwa a zuciyata ganin Amina ta samu miji na gari.
Amma me yasa ka ce haka?
Ai ji nake da a zuciyata ina kallon kaina a matsayin wani mayaudari. Dan bana jin daɗi wallahi.
Allah sarki. Kaga ita kuma Amina da muke magana da ita kwata-kwata ita kuma ba ta kallon ka a matsayin haka. Saboda ka san duk abin da aka ce iyaye sun shiga ciki, to dole abu ne da ya fi ƙarfinka ya fi ƙarfinta. Shi yasa ba wani gaskiya dai a maganganun da muke da ita babu haka a ranta.
Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, Allah kuma ya sa da mu za a yi.
Amin.
Allah ya nuna mana.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Wai oga, ina Kabir ne? Ban gan shi ba, ko bai shigo ba ne?
Kabir kake cewa? Ango ake cewa yanzu.
Amma fa bikin Kabir ya bani mamaki.
Alaikum salam.
Ganin wannan zaman duba ɗan.
Kaji ba? Shi kullum.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa watsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kullum aka gani kawai magana sa ake.
Ni wallahi ban so kika je gidanta ba, saboda na san yanzu kanta hayaki yake yi. Za ta iya yin faɗa da kowa.
Ji ne ba zan taɓa iya yin haƙuri ba sai na ji na amayar mata da abin da ke cikin raina, saboda kwata-kwata wallahi ban taɓa ganin mace mace amana ba irin Mansura.
Ita ta sani, ba dai Kabir ba ne ba, to na ƙyale musu shi, su je can su kwaɗa shi in suna so su cinye shi, can ta je ta matse musu.
A'a, idan har kika ce kin bar musu Kabir kenan Mansura ta ci galaba a kanki.
Samira kenan. Kabir ɗin nan fa da kike magana, ina ganin ma yanzu ya riga ya manta da ni. Yanzu kawai saboda rashin zuciya irin nawa sai in kwashi kafafuwa na in koma wannan gidan. To idan na koma in je in ce musu menene? Ko kin manta gida ɗaya zan zauna da kishiyata?
Mansura da ƙanwarta sun riga sun sakankance cewa ba za ki koma ba. Saboda haka komawarki shine zai sa Mansura ta san cewa ta yi nadama a rayuwarta. Kuma yanzu na san cewa idan mutane na kai. Dan girman Allah Nafisa, ki ba mara kunya. Ki daure ki koma gidan Kabir. Na san cewa ba za ki taɓa yin da na sani a rayuwarki ba.
Ai na ɗauka fushi ake da ni ba a neme ni ba, tunda yau da ka san ban zo ofis ɗinka ba kuma ko nema babu.
Waye zai fushi da ango? Ai kai baka laifi. Ai yanzu duk abin da ka aikata sai an maka uzuri.
Kamar ma ka sani wallahi. Dan yanzu muka je karɓo ɗinki tare da ita.
Yanzu dai Kabir, in na fuskance ka, ka rantse da Allah sai Najiba ta tare sannan zaka koma ta kan Nafisa?
Da Allah kar ka ɓata min rai. Nafisa in za ta shekara 100 a gidansu ba zan ƙara zuwa maganan bikonta ba wallahi.
Mm Kabir, ina jiye maka, ka ji tsoron Allah kada ka zo kai nadama, shi nake ji maka.
Akan me yasa zan yi da na sani bayan ba ni na kore ta ba? Ita da kanta ta kwashi kayanta ta tafi gidansu.
Kabir, abin da nake so da kai, ni ka bani dama in ji in dawo da ita gidanka. Abin da nake hange maka kai baka kalla ba. Wallahi tallahi ya kamata a ce amaryarka ta tare ita tana gida.
Ka san Allah Aliyu Haidar, ba za ka je ba. Ina son in nuna wa Nafisa ni kaifi ɗaya ne kamar yadda ta sani a baya. Har yanzu ina nan a bakana wallahi.
Kabir, ina so ka fuskance ni. As a friend nake gaya ma wannan abu. Babu kyau wallahi tallahi ka wulaƙanta uwar gidanka a sanadiyar amarya za ta zo. Abin da nake hange maka wallahi za ka yi ɗimbin nadama a rayuwarka nan gaba.
Kaga Aliyu Haidar, ni fa ban wulaƙanta ta ba. Ban wulaƙanta ta ba kuma ban ce ta fice ta bar min gida ba. Ra'ayin kanta ta yi Nafisa ta tattara kayanta ta tafi gidansu. Kuma Allah ya sani mun je bikonta da kai ɗin nan muka je. Tunda ta ƙi ta sa kwalliya idan ta yi min rashin mutunci, wallahi sai dai ta zauna in shekarar 1000 za ta yi ta yi, ba abin da ya dame ni wallahi.
Shikenan tunda haka ka ce. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya angon Najiba.
Saboda haka in ka magana nan da kake faɗi har zuci ne, amin.
Har zuci ne mutum.
Ai na san halinka ne da togaciya an ana magana.
Is qulna lil Wash Allah na. Hello baby. Cikin farka.
Wallahi muna cikin hidimar bikin nan na Kabiru. So da na taso ma ai na biyo ta wajen ki sai na tarar kin rufe. Kin ci abinci? Ya nake jin muryarki ta yi ƙasa, lafiya dai? Me yake faruwa? Tell me. Ba zai yi ba, to gani nan zuwa. Ha! Bari in zo in saki baccin yanzu. Gani nan yanzu yanzu. Gani nan, gani nan. Ba na son shagwaba.
Ina saka je?
Gafara na wuce.
Bari ka ji in gaya maka wani abu. Babu inda zaka fita a gidan nan wallahi. Yau sai ka gaya min matsayina, na gaji da wannan sharewar da kake min.
Zaki gafara na wuce ko kuma kina so ki ga ɓacin raina?
Aliyu, ya kamata fa ka sani wannan abin da kake haramci ne. Kawai saboda matarka tana da ciki shi yasa zaka dinga shiga min ni nawa haƙin?
Allah hakimu, abun mamaki, ashe kin san haƙƙi. Kin san Allah kamar yadda kike magana. Amma kika yi yunƙurin ki salwantar da jini na.
Bari ka ji in gaya maka wani abu. Wallahi ba ɗanka ba. Ko da karen da yake cikin gidanka ne, wallahi ba zan iya taɓa shi ba, balantana abin da na sani cewa jininka ne.
Gafara can, munafukar banza, munafukar wofi. Irin wannan magana da kike ta yaudara, ta daina yaudara ta. Wallahi ta daina yaudara ta. Na san wace ce ke, ke makira ce, makaryaciya. Me kika iya banda irin wannan maganganun? Bari ki jin ga miki. Na rantsi da Allah mahalicci na kenan. Hanifa da ɗan da yake cikin ta sun fi min ke muhimmanci. Wallahi sun fi min ke muhimmanci. Ke banda dalilin Abba da darajar gida. Ke wallahi da ba wannan magana kike gama. Gafara na wuce. Da sai gafara na wuce. Saki gafara. Mara mutunci kawai. Ake gani. Da sa mutunci.
Kuma fa kin yi gaskiya Umma, saboda Haidar yana son haihuwa sosai. Sannan kuma idan na yi nesa da shi zai fi bani kula. Kuma kin ga na samu damar raba shi da waccan makirar. Umma, na gode sosai da kike taya ni kula da gobe na. To Umma.
Najiba, bari in zo in tafi. Kin ga dare ya fara yi kuma angonki ya kusa shigowa.
Haba sista, don Allah kar ki tafi yanzu mana.
Ke me zai dame ki? Kina amarya kuma uwar gidanki ba ta nan. Lokaci ne wanda zaki ci karanki ba babbaka. Ki samu ki yi amfani da dama da kisa ki jawo mijinki a jiki yadda zaki mantar da shi Nafisa.
To ai sista, yanzu Kabir ba ta Nafisa yake yi ba, ta ni yake yi.
Wa ya gaya miki? Ai da saura. Matuƙar kina so ya mance wace ce Nafisa, to ina mai tabbatar miki sai kin yi amfani da wannan.
Wannan wani turare ne?
Kai, daɗina da ke. Tambaye tambaye, zan baki abin da zai cutar da ke ne?
Ni gaskiya kin ga abu duk in ya kawo tsibbace tsibbacen malaman nan, ni wallahi ba ƙaunarsa nake yi ba.
To gashi, wannan turare ne za ki shafa a jiki idan kin yi wanka. Da zarar Kabir ya shaƙi ƙamshin shi, to har abada Nafisa ba za ta sake dawowa cikin rayuwarsa ba.
Kin tabbata bai da makari?
Malam ya ce dole in za a yi amfani da shi sai ba ta nan a cikin gidan, shi yasa muka samu dama yanzu za ki yi amfani da shi kafin, tunda kin ga ba ta cikin gidan nan. Dan Allah Najiba, ki yi amfani da maganin nan. Ina mai tabbatar miki in kika yi amfani da shi, ke da zama da kishiya har abada.
To in tana nan kenan turaren ba zai yi tasiri ba?
Sai ma aka ci sa'a ba ta nan, dole zai yi aiki. Ni dai kawai abin da nake so da ke, kar ki ajiye shi, ki yi amfani da shi.
Salamu alaikum. Amarya, kin ga na daɗe ku?
Eh mana. Da ba don uwar gidanka ba ta nan ba, ai sai in ce ita ta riƙe ka.
Kai, yanzu saboda Allah ina cikin farin ciki haka kurum zaki canza mun mood ɗina na dawo bakin ciki.
A'a, Manta an ce amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan mai gida?
Haka ne kuma. To yanzu abin da za a yi. Ki tashi mu je falo mu ci abinci, yunwa nake ji wallahi.
Kai babe, nan zai kamata ka kawo mana abinci, yanzu sai ka wahalar da ni ka kai ni falo?
Babe, gida fa mu biyu ne mu kaɗai. Ya za mu zo mu kunshe kanmu a ɗaki? Ah, da Allah ki fito mu je mu ci abinci mu sakata mu wala a falo.
To shikenan, mu je kar Ausa ya kama min kai.
Sweetheart, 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 sweetheart. To, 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 mu tafi.
To mu je.
Ai, ba fa zan fita ba sai na jira ki. Fito, fito, fito mu je. Wato kin san abin da yake bani dariya a koda yaushe.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka, musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba. Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin, in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharamu, tsufa. Kada ku yi kokonto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2, kwana 60 kenan, za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum, insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa, kamar idda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon ƙoda, asma kuma sikila da kuma ragowar su gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haifuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatar gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasat, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road a Ja'oji daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta.
إخوة الإيمان، أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sallama aminci ce, ita kuma ake fara gabatarwa kafin fara faɗar uzuri. Babban burinmu shine samar da ingantattun magunguna irin waɗanda likitanci da gargajiya da addini suka lamanta da su. Muka sarrafa ingantattun itatuwa, dabbobi da kuma cikin ruwa. Sakamakon kowane irin magani Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi, sai dai wasu ne ya bawa ilimin, wasu kuma bai ba su ba.
Wannan ne yasa cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta ƙara nutso cikin bincike don nemo magani wajen tantance magungunan da suka yi daidai da jiyar mara lafiya don kautar da cutarwa a cikin jikunansu. Mun tanadar muku da ingantattun magunguna domin kasancewarmu mu zama zakaran gwajin dafi. Na farko, matsalar ciwon masturbation. Wanda alamar bayyanar cutar shine wato saurin biyan buƙata yayin saduwa da iyali, kankancewar al'aura, zafin tafin hannu da kuma na kafa, disashewar gani, yawan ciwon kai da kuma mantuwa. A ƙarshe yana hana haihuwa ga mace da namiji sakamakon ƙwayoyin halitta sukan yi rauni a sanadin masturbation. Cuta ta biyu ita ce ulcer mai riƙe baya ko kuma sa zafin jiki. Cuta ta uku ita ce basir mai tsiro ko kuma mara tsiro, sannan ciwon hawan jini da kuma sikila.
Alhamdulillah, cikin yarda irin da Ubangiji, cibiyar yar baiwa wato Alwahid Islamic Medicine ta samu mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantattun magunguna a sakamakon babu wata cuta face Allah subhanahu wataala ya saukar da maganinta. Ina yi muku albishir cewa cibiyar Alwahid Islamic Medicine ita ce amsar dukkanin cututtuka.
Sanyin infection yana haifar da fitan farin ruwa da kuma ciwon mara, musamman ga 'ya'ya mata. Kar ki ƙasa a gwiwa wajen kula da lafiyar tare da cibiyar Alwahid 'yar baiwa, domin ke ma ki zama 'yar baiwa kuma za ki zama zara a cikin taurari.
Ga masu zuwa cibiyarmu, muna nan Kano, Zoo Road, ƙarshen gidan Zoo, Sahal Plaza, shago mai lamba 3 saman bene. Sannan a Sokoto muna ƙofar Kaɗe, Kwasare Plaza, shago mai lamba 2 a saman bene. A Yobe kuma akwai wakilinmu a Potiskum.
A Adamawa muna kasuwar Jambulo a Jimeta.
Sannan a ƙasar Libya akwai wakilinmu a garin Tripoli. Domin sauƙaƙa mutanenmu da ba sa ƙasarmu cikin gida Najeriya, muna aika muku da saƙunanku kamar dai ƙasar Nijar, Kamaru, Chadi, Benin da kuma shauransu.
Sannan kuma muna tura saƙonnin maganinmu a duk inda kuke. Mun gode.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya sa daga wannan mutuwar sai ta Ado.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma wannan yaron ba dan arziki ba ne.
In dai kin ga Ado ya nutsu ya zauna waje ɗaya, to an fa siya mishi motar nan ne.
Motar Ado.
Motar Ado.
Matukar aka siya masa motar nan zai samu nutsuwa.
To sai dai in yar gonar gadon naku za a siyar.
Kai.
Ya haƙuri Ado, ya haƙuri.
Akwai mai mota.
Babu sai kai.
Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana. Kai shekaru irin na dabino.
Amma dai wannan motar awaki kake ɗauka ko?
Eh, ga ɗaya akuyan nan ma ta shiga.
Bunsuru kuma zai ja mu ko?
Eh, wannan shirin namu akwai nasara a ciki. Yau za mu sace motar nan.
Fasinja biyu nake da su ba. Ja kake, ja kake
A ce kullu yomin mota in an tafi ita ba da matsala.
Ya daga ɗaɗa mota jiya ce sai na yi turi.
Wannan yaro duk ba wani yaro ba ne, Ado nawa.
Ashe kullum matan ƙauyen nan kake ɗauka? Baba mu kin ga Ado ko?
Za a to muku da kwafson.
Ikon Allah. Me kwafso ɗin?
A kwafson wani biredin Larabawa ne.
Ado? A nan gidan za a yi min wasan kwaikwayo?
Me kuke zuwa da shi ne?
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ya masa bulala 190. Inna shiga ki ɓoye ki bari ranki wasu ya laɓe. Ko me zai hana tattara mutane a haɗa kuɗi kuɗi kuma mallaki motar nan?
Kai Ado fa, saboda Ado akwai goruba ta daina yaya. Kwata kwata ta daina yaya saboda Ado.
Kai ba ce kana rashin kunya ba, sai ni zaka ce ina rashin kunya?
Garin ya aka same ka da kai da yarinya a gona? To waye mata?
Gashi nan.
Wa?
Baba.
A'a.
Eh, baba shi ne. Ko na rasa masoyi a garin nan zan kula ka ne?
Ni zaki ce mutunci a shi? Wata yarinya take cewa ba ki ɗori ki?
Ashe dama mahaukaciya ce ke?
Ai ban san rashin hankalin nata ya kai haka.
Daga zuwa na cikin garin nan an canza min suna.
Shi wannan bakin yaron kana ganin shi kamar bakin kwalta, shi ya kamata ka yi. La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai wa
Idan za gwabza dambe, idan ya maki dan duk usuru, duk ɓaci na ya wuce.
Wallahi tashi ta ƙare dan sai ya fi fulawa laushi.
Wannan damba da aka shirya, damba ce mai tarihi. Za a yi damban nan akan DJ. Rauni targaɗe karaya Allah ya kiyaye, amma faɗuwa Allah ya kata ga kowa.
Kamfanin Alpha Movie tare da kamfanin Sultan Film Factory su ne suka shirya suka cantaɗo muku wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai suna Motar Ado. Wannan ƙayataccen shiri na musamman mai suna Motar Ado zai dinga zuwar muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Adams Ɗorayi. Kada ku manta, ku yi mana subscribing domin kallon wannan shiri da zarar mun sake shi.
Menene damuwa? Me ke faruwa? Menene matsala? Ke ce ƙofa ke bace ba, ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Bani so na ganki a damuwa kar na ki yau launi. Uwar gida tawa, uwar gida, uwar gida gona, uwar gida, ke ce mai ɗakina, uwar gida, kuma ke ce sirrina, uwar gida, farin ciki na burina, uwar gida. Eh, me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke zuciya ta kike fito ki gaya min. Me ke damun ki a bar ƙauna